Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Cikakkiyar Mace, wallafar Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Wani kukan kura Rumana ta yi ta biyo ni a baya, suka yi kaciɓis da wani irin kallo Amjad ya yi mata. Cikin ɓacin rai ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru ta juya ta yi ɗakinta. Wayarta ta ɗauka tare da danna kira ma nambar Jamsi. Bugu biyu ta ɗaga, rai ɓace Rumana ta ce, "Wallahi zan yi ɓarna a gidan nan. Allah na kusa aika yarinyar nan lahira. Zan kashe ta fa." Ta yi maganar cikin ƙarfi. "Relax ƙawata, mu bi komai a sannu, ni daɗina da ke gajen haƙuri. Ba ki bin komai a hankali, ke kin fi son sha yanzu magani yanzu, kin kuma fi kowa sanin taurin kan mijinki." Tsaki Rumana ta ja tare da cewa, "Wa ya gaya miki yanzu da shi nake magana? Ok, in ba da shi kike yi ba, ke da waye?" Jamsi ta buƙata. "Da wa kuwa zaki ji ni in ba da wannan aljanar ba mai siffar aljanu da fari kamar zabiya? To fa, yanzu wannan kamannin duk ita Kubran ne ke da su." Tsaki Rumana ta kuma yi ta ce, "Matsalata da ke kenan, sorry ƙawas. Yanzu gaya min me ya haɗa ki da ita don mu samo mafita." Kaf Rumana ta kwashe yanda muka yi da ita ta zayyana ma Jamsi. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "A gaskiya Rumana kina bani mamaki. Ga ki dai ke ce babba, amma yarinyar nan sai ta ƙwace girman. Ta ya ta fi ki wayo da sanin kan namiji? Kina gani a zahiri ita ke da miji, ke kuma ke ce da hauka. Ki duba ki gani, ta san ta yi miki laƙwas a gaban shi, yanda duk inda ya je yana can yana tausaya mata tare da tunaninta, don ya san maybe ke kina nan kin ɗaga mata hankali, yanda bini-bini zai dinga kiranta yana jin yaya take, a wane hali take. Don haka zama bai ganmu ba. Zan shigo anjima don sanin menene madafa." Ajiyan zuciya Rumana ta sauke tare da cewa, "Sai kin shigo." Ta kashe wayar tare da cillawa gefe tamkar shi ya yi mata laifin. Cikin takunsa na isa ya nufi ɗakin shi. Bai jima ba ya fito ya nufi mota. Yanda ya bar Safwan yana jiran shi, jingina yayi da jikin motar tare da ciro wayarsa aljihu yana dannawa. Fitowa Safwan yayi daga cikin motar ya ce, "Yaya dai man?" Tsaki Amjad ya ja yana mai gyara tsayuwar shi ba tare da yayi magana ba. Sanda ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Mu shiga part ɗin Hajiya, ina ga a can za mu samu abinci." Duban shi Safwan ya ce, "Matanka ba su yi ba ne?" Tafiya ya fara yi tare da cewa, "In ka gama surutun sai ka shigo ciki." Zaune nake cikin bedroom ɗina ina nazarin sabon salon da Rumana ta ɓullo da shi. Nisawa na yi tare da jan numfashi. Miƙewa na yi na nufi gurin wardrobe ɗina. Na ɗauko wani lace black, sai zaren jikin shi red. Riga da skirt ne, ɗinkin ya fita sosai. Don ƙwararren tela ne ya min, yana daga cikin kayan da Amjad ya min akan na hidiman bikin shi. Gaban mirror na dawo bayan na gama sanya kayan. Light make-up na yi ma fuskata, na ɗaura ɗankwali. Na yi ɗaurin ture ka ga tsiya wanda yanzu ya zama ɗaurin zamani. Take fuskata ta fito ta yi cas kamar ka sace ni ka gudu. Ga wani irin fari da na ƙara yi na samun hutu da sauyin guri da zama guri ɗaya. Ga cima mai kyau haɗe da mayuka masu inganci. Jikina ya murje ya yi ɓulɓul da ni. Sake kallon kaina na yi a madubin da na ga komai ya ji zamzam. Na wani irin murmushi wanda ni kaɗai ne na san ma'anar hakan. Main falo na nufa cikin tafiyata kamar wacce aka ma dole. Ga sassan jikina suna kaɗawa ƙwas ƙwas, sautin da takalmina suke bayarwa kenan, duk da flat shoe ne, amma yana bada amon sauti mai janyo hankalin kishiya. Yanzu ma haka ne, don idon Rumana yana kan ƙofar sashi tunda ta ga dosowa na, ta ja wani dogon tsaki tare da harɗe ƙafa tana danna wayarta. A kaikaice ta ce, "Aikin banza, da ba mu san asalin mutum ba ne sai ya ce ubansa shugaban ƙasa ne.
Direct kan dining na nufa don ajiye plate ɗin hannuna. Ajiyewa na yi tare da dawowa na zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Zamana ya yi daidai da dawowar Amjad gidan. Bakin shi ɗauke da sallama. Amsawa na yi tare da miƙewa na isa gurin shi. Hannu ya buɗe min na shiga jikinsa, a tare muka sauke ajiyar zuciya cikin salo na ce, "Sannu da dawowa, hubby." Bai amsa min ba sai shinshina min wuya da yake yi. Na janye jikina ina mai karɓan jakar da yake rataye a kafaɗarsa. Na juya na nufi sama a kan side lamp drawer na ajiye mishi. Tare da shiga bathroom na haɗa mishi ruwan wanka, na fito na iske shi a bakin gado yana cire takalman shi. Ƙarasawa na yi na tattara takalman na kawar da su na ajiye gurin da ya kamata. Na ce, "Ruwanka yana jiranka." Ɗago kai yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya ci gaba da ɓalle maɓallin rigarsa. Miƙewa yayi tare da kamo ni ya ce, "Yau sam bani jin daɗin jikina, don haka a taimaka min a taya ni wankan." Ganin yanayin shi ne ya sanya ni yin hanyar bathroom ɗin ba tare da na ce komai ba. Sanda ya gama jagula ni sannan muka yi wankan muka fito, ɗaure da towel a jikina. Man shi na shafa, a gurin shafa man ma sai da ya gama latsa ni. Ina kaucewa, amma shi sam na ga alamar so yake yi yayi babbar harka. Ganin da na yi da gaske fa a buƙace yake ya sa ni saduda, don ta wannan fannin Amjad sam bayi da haƙuri. Haka na biye mishi muka biya buƙatar junanmu kafin muka sake wankan tsarki. Na fito na iske Amjad har ya sanya kayan shi, ya ce, "Baby, yunwa nake ji, a taimaka min da abinci kar yunwa ya min illa." Juyowa na yi na ce, "Sorry baby, bari in busar da kaina sai mu je falo, ko nan zan kawo maka." Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Ni fa ba zan iya jiran ki har sai kin gama ba. Don haka ki zo mu je ki ban, in ya so sai ki dawo ki ci gaba da gyaran kanki." Ganin da na yi da gaske fa yake yi ya sanya ni ajiye hand dryer ɗin na sake gashina a bayana. Na ce, "To mu je, in ya so sai na dawo na ƙarasa." Tunda muka fara saukowa Rumana ta tsare mu da idonta har muka zo muka wuce ta. Direct kan dining muka je na zuba mishi sinasir da miyar ganye tare da juice ɗin kwakwa wanda yake ta ƙamshi. Kaina na ji an damƙa, don haka ya sanya ni juyowa da sauri ina kallon Rumana wanda tsabar masifa da yake cinta har fuskarta yayi. Idonta sun yi ƙananun masifa ta ce, "Uban me kuka yi a ɗakin da har kika jiƙo kanki?" Wani takaici ne ya lulluɓe ni, cikin zafin nama na buge hannunta ina mai nuna ta da yatsa na ce, "Wannan haukankin ya zama na ƙarshe da zaki yi gigin sanya wannan banzar hannun naki a jikina." Wani damƙa ta sake kawo wa gashina ta ce, "Wallahi sai kun gaya min abin da kuka yi har kika jiƙa kanki." Ban bari hannunta ya kawo jikina ba na goce. Amjad wanda ke zaune tamkar ba shi a gurin ya ɗago kanshi yana mata wannan kallon shin da ya zame mishi jiki. Ya ce, "Haukanki har ya kai haka ashe ban sani ba." Kanshi ta dawo da masifar kamar wacce dama take jiran Kanshi ta dawo da masifar kamar wacce dama take jirance da shi ta ce, "Ka ce hakan mana, tsohon munafuki. Tunda ka gama tsare 'yar cikinka a ɗakinka, ka sauke mata nauyinka, ai dole ka fito kana muzurai ma mutane. To wallahi baka isa ba, sabida ka maida ni wawiya ka shanya ni a nan, kai ka je kana baje ƙarfinka akan yarinya ƙarama, kai ko kunya baka ji, to wallahi zaka ga hauka yau in har ya tabbata kwanciya kai da ita." Duban ta yayi ya ce, "Wai ke me kike nufi da ni ne?" Banza ta mishi tana kaɗa jiki, tsaki na ja tare da miƙewa na fara sauka daga step ɗin dining. Ban kai ga ƙarasawa ba Rumana ta yiwo kaina za ta sake kamo min gashin kaina, na kauce. Ji kake tim ta goce daga step ɗin, na tsallake ta na yi tafiyata. Amjad tsaki ya ja ya ce, "Kin haɗa kanki da wahala." Ni fa Jamsi duk ba wannan ba ne abin da ya daman. Sam Amjad baya gamsar da ni ne. Ni kuma kin riga da kin san irin jaraban sha'awata. Ina tunanin kawai zan koma harkata ce, don na ga alama so yake yi ya kashe ni da horon abar shi. Sha'awa ta taru ta yi min yawa. Uhum, yauwa, yanzu na ji magana. Jamsi ta faɗa tana mai rausayar da kai tare da sake wani munafikin murmushi.
Daman in banda abinki da nacinki da ɗaura ma kai wahala, ga maza can wanda suka damu da ke, masu jini a jika, ƙarfafa, masu manyan abubuwa, amma kika laƙe ma wani Amjad, ai ga irin ta nan. Ajiyar zuciya Rumana tayi tare da cewa, ba za ki gane ba ne Jamsi. Amjad ya haɗu ne, daban yake a cikin sauran maza. Tunda nake mu'amala da maza ban taɓa haɗuwa da namijin da ya iya shiga jikin mace ba. Matsala ta ɗaya shine baya isa ta. Duk da amfani da condom ɗin da yake yi in zai kusance ni, hakan baya hana ni jin zaƙin sa. Ta ƙarasa maganar tana mai lashe baki kamar wata tsohuwar mayya. To, tunda kin dawo hayyacinki sai ki buɗe wayarki wanda ake samun dan nima na huta da jarabar kiran da Sammani gidan kuɗi yake min. Duk ya bi ya ruɗe na rashin samun ki da baya yi. Ni fa Jamsi yau ba zan iya barci ba ba tare da na ji an kai ni cikin gajimare ba. Ga Amjad ɗin ma da zai rage min zafi ko yaya ne, yau ba ni ce da shi ba. Allah ya sawwaƙe. Ni shi yasa sam rayuwar aure bata gabana, domin duk abin da za a yi min a gidan aure gashi nan ina samu a waje. Shi yasa lokacin da kika nace sai kin auri Amjad na hana ki kika ƙi. Ai ga abin da ya janyo miki, ke ba halin a biya miki buƙata sai ranar ki ta zo. Ni kam tashi muyi mu fita, ban son kayan haushi. Kwance tashi babu wuya a gurin Allah. Auren mu har ya kai wata 3 da yi, Amjad ne ya fito daga wanka ya samun zaune a bakin gado. Nayi shiru alamar tunani. Hannun da na dafe fuskata da shi ya cire min ya ce, yaya dai 'yan mata na? Sauke ajiyar zuciya na yi tare da sauya fuska cikin shagwaɓa na ce, baby, Kakus nake son gani. Na yi ƙoƙari har wata 3 ban ganta ba, sai dai waya kawai da muke yi. Ni Allah gida nake son zuwa. Na ƙarashe maganar ina mai zubo da hawayen sangarta. Janyo ni jikinsa yayi yana jijjiga ni kamar yadda ake ma yaro in ana lallashi. I know baby, kin yi haƙuri. Yanzu ma haƙurin zaki ƙara yi min, domin akwai abin da nake shirya miki ne, kin ji my sugar? Bubbuga ƙafana na fara yi a ƙasa ina kukan da yake tsuma Amjad ina cewa, ni dai a'a, kawai a kai ni gun Kakus, na gaji da rashin ta, ko ka ɗauko min ita. Oh baby, kiyi haƙuri, sauran fa kaɗan, ni dai bani son kaɗan ɗin, kawai ka kai ni Kakus. Ban ƙarasa magana ta ba na ji bakin shi a nawa. Sanda ya ga na nutsu tukun ya cire bakin shi ya ce, baby, kina son ki sa ni sake wanka ko? Yayi maganar yana ɗago min fuskata. Ido na rintse don ba zan iya kallon cikin idon shi ba. Lakace min hanci yayi tare da miƙewa ya buɗe durowar da yake jikin gadon ya ɗauko wasu takardu ya miƙa min. Kallon shi nayi alamar tambaya. Ya ce, duba ki gani. Dubawa na fara yi kamar yadda ya ce. Na farko na ga admission ne mai ɗauke da sunana daga jami'ar ATBU. Sai na biyu kuma takardar mota ne, na uku kuma fom ne na koyon tuƙi na kamfanin Sal Auto. Duban shi nayi da alamun ƙarin bayani. Ganin yadda na yi ya fahimci abin da nake nufi, ya kamo hannuna ya ce, na yi nazarin me zan baki kyauta don ganin ya sa ki farin ciki kamar yadda kika shayar da ni farin ciki na kawo min budurcinki da kika yi a matsayin matata. Na rasa da me zan saka miki, komai na sharaɗa zan miki sai na ga ya kasa. To duba ga yanda kike son kiwo shine na ce bari in baki gudunmawata na sanya ki a makarantar da zaki samu ilimi a kansu ta yanda zaki kawo ci gaba ma gidan gonarki. Sannan na je gidan gonar na samu Alhaji, muka yi shawaran a bar ma Kamal da Jamal ragamar komai. Muka tsara sanya an haɗe duk filin Abba na manya guda uku da suke jere a gun. Duk an shigar da su, an gyara harta kajin, an zuba komai da ake buƙata. Sannan a jikin kamfani na na sanya an buɗe ƙaton shago, an fitar da shi kamar room and parlour. Na yi hakan ne don ba da sarin ƙwai sannan da saida frozen chicken. In kajinki sun yi ƙwai, ɗibowa kawai za a ke yi ana kawowa shago, ba sai kin sawo a wani guri ba. Sannan a nan ɗin za ki fi samun sari da masu sayen ɗanyar kaji a sauƙaƙe, don can ɗin ya yi nisa, ba kowa ba ne zai je har can.
Sai abu na gaba, wannan takardar motar ki ne da na siya miki ke da Rumana, amma ma ke na fara bayarwa, yanzu ina fita ita ma zan bata nata. Wannan takardar fom ne na gurin da zaki ke zuwa a koya miki. Na so na koya miki to amma ayyuka sun min yawa, ga kamfani ga aikin ofis ɗin Abba da ya bar min kafin ya dawo daga tafiya. Da fatan zaki maida hankali ki koya. Sannan ki cire tsoro don samun ki iya da wuri. So nake yi sai kin iya sai ki tuƙa mu muje gaida Kakus a sabuwar motar ki. Hawaye ne suka gangaro min, na rungume shi tare da fashewa da kuka. Dan duk burina akan zuwa Saudiyya sauke farali yake. Ban taɓa kawo zan mallaki mota nawa na kaina ba. Sai gashi Allah ya haɗa ni da aure da Amjad. Har gashi yau ya mallaka min mota nawa na kaina. Share hawayen fuskata na yi, na riƙe hannun shi, na kasa cewa komai dan duk na rasa me zan ce ma. Ɗago kaina na yi na ce, tabbas samun miji na gari babbar riba ne ga mace. Samun miji kamar ka sai an tona. Ka zamo majinginar rayuwata, ka kasance mai son ci gabana, ba mai dakusar da ni ba. Haƙiƙa ka kasance mai ganin farin ciki na. Ko da kai zaka rasa. Nagode, nagode, nagode. Allah ya baka masu maka, Allah ya ji ƙan mahaifanka, ya ƙara arziƙinka, ya ƙara ma arziƙinka albarka, ya sa duk abin da ka taɓa ya zamo mai albarka, ya tallafi gabanka da bayanka. Wani kuka ne ya sake kubce min. Runguma na yayi ya ce, dan ɗan wannan abin kike ma kuka? Maza share hawayenki ki shirya ni mu je ki ga motarki. Tana waje an kawo. Tashi ne duk da ban jin daɗin jikina yau, ga yunwar da yake ta ƙwaƙula min ciki, amma bani sha'awar abin da na girka. Mai na taimaka mishi ya shafa tare da ɗauko mishi kayan da zai sa. Bayan ya gama ne muka nufi dining na cikin falon, don yau a nan na shirya mishi. Shi kaɗai ya ci tare da tsare ni lallai sai na ci. Kawar da kaina nayi na ce, ni fa ban son cin komai yanzu, sai anjima zan ci idan na ji yunwa. Duba na yi ya ce, ina ga da akwai abin da yake damun ki, haka jiya ma kika yi, ga jikinki wani lokacin sai yayi ɗumi. Yamutsa fuska ne na ce, ina ga sauyawan yanayi ne, ka san yanzu lokacin sanyi ba wuya ka ga mura ta kama mutum, ina ga shi ke damuna. Ban jin daɗin bakina kwana biyu, ga bushewar baki da nake yi. Ok, in na dawo sai mu je mu ga doctor. Kin san mura ma yana da naci, gara tun wuri mu tare shi. Ɓata fuska na yi don na tsani magani, na ce, ni dai ka bar shi, zan ji sauƙi. Kafaɗa ya ɗaga ya ce, yanda kike so, amma in na ga zai shiga haƙƙina dole ne a san mafita. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kada ku manta da subscribe, like, comment da sharing a group group.